Asiri suka ci gaba da yi, yaran su tashi su ƙara ilimin mugun abu ko yaya?
A'a, to mu da yanzu nan an kin kai gare shi, ai zai ce mu ne mu ga miki ko hajiya.
Ai na san yadda zan yi in ga miki yadda ba zai shafe ku ba. Yadda 'ya'yan jama'a za su samu lafiya, su samu kyakkyawan tarbiyya.
To hajiya. To mu dai roƙon ki dai shikenan hajiya.
Ni ba zan yarda da irin wannan ba. Saboda haka dole ne in je in gaya musu, kun ga tafiya.
To hajiya, ai haƙuri.
Yes, come in.
Hello, good afternoon.
Afternoon.
How are you?
Fine, sir.
Yeah, is your director in?
Yes, he's inside.
Can I see him, please?
Please, I'm coming.
Okay.
Hello? Wani mutum? To, ki ce mara shigo mana. Yes, come in.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da lafiya lau.
Na gajiya. Barka dai.
Yawa.
Wane ne wannan kamar Hamza?
Ɗaya tukunna. Aminu, kada ya ce kai ne kake da wannan kamfanin.
Kai Hamza, amma baka tsufa. Zauna mana. A ina kake ne yanzu?
Ka san yanzu, ni ne general manager na duk Franca International Hotels ɗin nan da kake gani.
Kai madalla. Na murna da jin haka.
Wallahi. Ai na daɗe ina aiki. Shekaru da sun wuce. Yaya bayan rabo.
Ka san kawu na cire ni daga makaranta.
Kai!
Tun lokacin nan da aka yi mun bulala.
Tun lokacin nan?
Ya ce ni daga makaranta. Ba ka har ya kai su da tashin hankali da malamin ba?
Eh, na sani, na sani sosai.
To, shine ma har headmaster yake faɗa cewa ya ganin na tallan kosai yana mun faɗa, ni kuma sai na yi wa kaina faɗa. Maimakon tallan kosan nan shine sai na je na koyi wannan sana'ar kafinta. Ka san an ce babu maraya sai rago.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma Allah ya taimake ni.
Eh.
Kai fa?
Ah, wato bayan Allah dai ya taimake ni. Ina ji wallahi tallahi yadda iyayena kuma ka san dama su tsayayyun mutane ne.
A na san.
To yadda daga fari suka dinga nuna min jin daɗin nan. Ai mun wannan, ai mun wannan, soya kwai da sauransu je da shi da wayannan.
Tun ba hajiya ba.
To daga dai takaita maka labari, daga baya aka kama mu ni da Riko aka kulle. Da suka ga haka sai suka ce to bari su bar ni in sha wuya. To da na sha wuya din shine dai Allah ya taimake ni na fito, suka je suka fito da ni, shikenan kuma sai na ci gaba. Wallahi tallahi.
Shin ina Riko ko yake yanzu?
Ya. Riko ya riga mu gidan gaskiya. Wallahi ba gani cikin jaridu ba ne ko da na san ba za ka gane ba.
Ya yi ciwo ne?
Riko wato sun yi sata da makami wata 6 da suka wuce, su biyar aka harbe su.
Sata da makami?
Sata da makami.
Ka ga tun muna yara na ba shi shawarar mu koyi sana'ar hannu yaki. Ka san ba shi da memar faɗa. Ka san yanzu ai kuma an ce babu maraya sai rago.
Kasan kuma Riko yana da ƙoƙari sosai lokacin muna aji.
Ƙoƙari sosai sosai.
Wallahi. Dan dai kawai dai kamar yadda kace ne babu wanda zai Wallahi.
Ba shi da memar faɗa shi yasa.
A ji kai shi.
Riko amin wato ya daɗe da rasuwa.
A an bindige shi tuni.
Ka san yanzu ba don ka zama manajan Franca International Hotel ba da ma ban mu haɗu ba.
Ba mu haɗu ba. Wallahi tallahi. Wallahi.
Ko shi ne hotel ɗin da aka buɗe?
Hotel ɗin nan da aka buɗe, ka san baƙi saboda da gwamnati ta irin wajajen shaƙatawa na dabbobi da mutane da ƙasashen waje suke zuwa suke.
Eh, gaskiya.
Ai duk wajen mu suke sauka. Mu a kullum mukan samu wayoyi cewa mutane kaza za su zo daga ƙasa kaza, daga ƙasa kaza. To shine muke son mu ƙayatar da wurin kuma a samu musu wurin.
Gaskiya ne.
So abin da ya kawo ni shine muna son kujeru da gadaje da sauransu kamar 10,000. Ka san muna da branches haka.
Eh,
Shine to ni inda na san cewa kai ne a nan ba ta yi waya ba.
amma na ji daɗin ganin ka.
Ai ko ni ma na ji daɗin ganin ka. Wato in ba dun wannan abun ba da dai ba zan ganka ba dai shi kenan.
Wannan shine Hausa ke cewa ashe rai kan garai.
Wallahi tallahi.
Ya me za ka maka ne tun da na nan na shan ti kai?
Ba komai ni ba.
Lemu za ka maka ko?
Ba komai ni abin da ke so.
Kuma tun da na riga na ga wuri, a kuma kanan ni zan zo ci abinci. Ga secretary ɗinka na san ta na abin nan, sai ka introduce ɗina next time. No, gashi gashi.
To shi kenan, wannan ba komai.
Eh.
To tashi mu je ka nuna min irin waɗanda kuke so ko? Sai in muka da sai in haɗa ka da sakataren nawa.
Ta. Kana nan da yadda kake.
Malam Hamza.
Kai. What? Aminu, I can't believe my eyes. Wai yanzu duk waɗannan kayayyakin nan da nake gani nan ku kuke yin su a nan gida?
Mu muke yi mana. Ai muna da kayan aiki na zamani. Kuma na ɗiba wajen ma'aikata wajen kamar 50, kuma aiki muke dare da rana. Kaga irin waɗannan.
To a irin wayannan dama muke so, ka gani? Da kuma kamar wayancan kalan, da kuma kaga ga wayansu kala can wayancan.
Wancan.
Eh, wayancan kamar ina son, kamar muna son kamar set kamar 30 haka.
Ai ba laifi, za ku samu. Muna da su da yawa.
Manya-manyan gadaje duk akwai?
Duk muna da shi, za mu shiga ciki ai ka dudduba irin waɗanda kuke so.
Shi mutumin da ya yi.
Allah ya taimake. Kaga irin gadajen da nake gaya maka ko muke, ka gan su irin na zamani. Nan zauna.
Madam, can I try it? Can I sit down?
Ka gani ko?
Shi ne had the radio. It's fantastic. I like it.
Baka ga dan ma baka ga ɗayan da muke yi ba ne.
I see.
To Aminu, agogo ne wannan.
Akwai agogo kuma a cikin
Eh, ban da wannan rediyon. Kuma ya fi wannan tsada.
To wannan fa, madam, what is this? It's so comfortable. Lalle Aminu, kai lalle ka shirya.
Malam Hamza.
Kwanan nan za mu dinga zuwa muna.
In ka zo bana nan, ga sakatariya ta nan. Ko mata magana.
Ashe Aminu dai duk wannan shirye-shirye da kake ni ba mu san irin wannan ba, inda mun sani ai da kai ka san da tunin ina jin da duk nan mun kwashe kayayyaki ai.
Malam Hamza, a duk garin nan ba wanda ya fi mu iya yin waɗannan kujerun zamani.
Ana lura, na gani. Na gani. Ga rediyo, ga wai abun shaƙatawa na aje abun nan.
Kuma ga mai agogo, saboda haka duk lokacin da ka zo ga sai supervisor ɗina. In ka zo zan gaya maka.
Thank you, madam. What about those ones there?
Ka gani irin waɗannan, ka ga irin
Eh,
ka ga irin waɗannan kamar kai ma.
Kai. Gaskiya Aminu, na ji daɗi.
Da kyau, Malam Hamza.
So yanzu abin da za a yi shine kamar yadda takardar da na baka na cewa muna son gadaje da kuma su teburorin da kuma shi waɗannan manya-manyan nan haka. Haka za a aiko mana da su.
To shi kenan.
So shi.